سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Idan ba ku manta a baya Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Ita waccan ayar ta nuna darajar mutanen Annabi Musa. To kuma ga ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In Allah ya da wannan tamu ce. Allah ya ce wa mimman khalaqana, daga cikin waɗanda muka halitta muka zuba a duniya, mutanen da muka halitta muka zauna da su a wannan duniyar, Allah ya ce daga cikin su ummatun akwai wata jama'a. Su wannan jama'a yahduna bil haqqi, suna shiryarwa da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiya suke yin adalci. Malamai suka ce wannan ita ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan al'ummar kenan. Allah mun gode maka. Malamai suka ce wannan ayar ta yi daidai da fadar Allah madaukakin sarki, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku ne mafi alherin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wacce aka fitar domin amfanin mutane. A duk al'ummar duniya da aka yi ba taɓa al'umma mai alherin wannan al'ummar ba. Saboda darajar wa? Saboda darajar Annabi. Shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba taɓa al'umma mai alherin ta ba, inji Allah. Malamai suka ce a nan kuma aya tana ƙara nuna darajar sahabbai. Dan yaushe aka saukar da ayar? Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da aka saukar da wannan ayar, Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alherin al'umma. Su wane ne suke raye musulmai a duniya a wannan lokacin? Su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan ayar sanda ta sauka da suwa take magana? Da sahabbai take magana. Sannan waɗanda suka biyo baya da waɗanda suka bibbiyo, har mu ma da muka zo ƙarnin ƙarshe-ƙarshe haka, mu ma duk mun shiga ciki. Amma dai su wane ne su directly ayar take magana da su? Su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin su ne sanda suke raye Allah ya ce kuntum, ku ɗin nan ku ne, to su ɗin nan su ne. Wanda yake zabige sahabbai bai san me yake yi ba. To me ya ba wannan al'ummar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja? Sai Allah ce ga abin da ya bata daraja shine ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da abu mai kyau wanda shari'a ta san da shi, wa tanhauna anil munkar, sannan kuna hani da mummuna abu wanda shari'a bata yarda da shi ba. Kenan wa'azi shine daga darajar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, umarni da abu mai kyau da hani da mummuna. Shi yasa daga ran da wannan al'ummar ta daina wa'azi, aka rasa masu wa'azi a cikin ta, to daga ranar al'ummar ta rasa darajarta, daga ranar al'ummar ta rasa mai kimarta. Saboda masu da'awa ne Allah ya ce wannan al'ummar ita ce tafi kowace daraja. Ba sani ko kun gane wannan. Ba saboda 'yan kasuwan Najeriya ne al'umma ta zama tafi daraja ba, ba saboda 'yan kasuwan duniya ba ne, ba saboda shugabannin duniya ko sarakunan duniya ba ne, ba saboda su distinguished senator da su right honorable ba ne. Saboda su waye? Saboda masu da'awa. Idan sanata kuma ga wa'azi ga da'awa ya shigo ciki, dan majalisa ga da'awa ya shigo ciki, Gwamna ga da'awa yayi me? Ya shigo ciki. Akwai gwamnoni masu wa'azi a Najeriya? Akwai su ko babu? Akwai su. Ba zan manta ba lokacin da Aregbesola yana gwamnan Osun, muka kai mashi ziyara. Allah rama kana nan. Mai gida Digi, tawaga ta ƙasa, shugaba ya jagorance mu. Aka kai mu chamber, council chamber, inda nan gwamna ke meeting da kwamishinoni. Ashe su idan aka zo za a yi taro gwamna da kwamishinoni, kamin a fara zama, a fara tattaunawa, to ƙira'ar Qur'ani za a danna a cikin council ɗin har sanda za a fara meeting. Ko kwanan nan na haɗu da shi, za mu yi buɗe baki da shi a wani wuri, da tuna masa magana. Na ce har yanzu wannan abu ya kasa fita kwakwalwarmu. Da ka zo ka zauna, honorable commissioner, ci gaba da shan aya har sanda za a fara taro. Special advisor, sha Qur'ani ka koshi. Special assistant, bismillah, sha Qur'ani. Wani chairman na board ko parastatal, sha Qur'ani. Qur'ani ake ta dokawa, amma abin nan wurin wayarin da lasifika. Kaga wannan ai wani bakin aljani an kore shi daga wurin. Ana nan sai ga gwamna ya shigo. Gwamna ya shigo ga gemu, ga saje, ga dagaggen wando. Kuma da yar hularsa irin taɓa ni ka ji hadisi ɗin nan. Akwai wata hula da ake cewa taɓa ni ka ji hadisi. Ga wani can na ga sako irin ta. Can ma ga wani na ga sako irin ta. To da irin wannan hular taɓa ni ka ji hadisi ita ce a kansa. Jawabin da ya zo zai yi bayan shugaba Bala Lau ya masa wa'azi, Alaramma Ahmad Suleiman ya karanta ayoyin Qur'ani. An masa wa'azi, an caja shi shekaran kansa. An tuna masa Allah, an tuna masa lahira, an tuna masa adalci wajibi ne akan sai adalci wa al'ummarsa. Da musulmai da kiristoci da kowa dole ya musu adalci. In ba haka ba Allah zai tambaye shi. Bayan shugaba Bala Lau ya gama masa wa'azi, aka miƙa wa gwamna makirfon. Ai da gwamna ya karɓi makirfon ya fara surfo ayoyi daga Alƙur'ani mai girma. Mu mun ɗauka mun je wa'azi, ashe mu za mu sha wa'azi mu taso. Ta kaga wannan mai da'awa ne. Alaramma ɗana ya ce shi ma yana wurin. Shi ma yana wurin. Akwai gwamnoni masu wa'azi. Na faɗi ɗaya kuma na faɗa daga kudancin Najeriya, ban faɗa arewa ba. Saboda karkace duk yadda aka yi akwai wani ambulan da aka turo wa malam, to sai na faɗi na kudu. Kuma wanda yanzu ba gwamna ba ne. Amma a arewa ma akwai gwamnonin da suna wa'azi. A arewa ma akwai su. Allah mun gode maka. Wannan ma ci gaba ne aka fara samu. Me aka fara samu? Ci gaba. In da ne gwamna sai ya zo yana jawabi ya ce ya rantse da Qur'ani izo 80. Akwai wanda ma aka zo taro ya ce a karanta Fatiha da Alhamdu. To wace ce Fatiha, wace ce Alhamdu? Akwai wanda ya ce a karanta kuliya amma a tsaya bakin salihina. Muka nemi salihina a cikin kuliya muka rasa, har yau ba mu gano wurin ba. So wa'azi shi ya ɗaukaka wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wa'azi ya zama na is a general responsibility. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kowa ya ga banna, in yana da damar da zai yi magana to yi magana. In ya ga magana tasa ba za ta yi tasiri ba, in ya san wanda in ya gaya masa ya faɗa za ta yi tasiri, to ya gaya masa. Ran nan zan shigo nan wani matashi ya tare ni yake cewa, "Malam, akwai abin da yake faruwa a Abuja nan." Na ce, "Me yake faruwa?" Ya ce akwai wani mawaƙi zai zo daga America ne ko daga Turai, wani bamagujen Bature zai zo a cikin wayannan 'yan kwanakin hutun nan.
Zai yi wasa a nan Abuja cikin azumin Ramadan a kwanakin Easter. Ya ce to amma tashi hankalin matasanmu musulmai suna nan suna yankan tiket, sai ka ji kuɗin da ake biya a yanki tiket a shiga ga wasan, amma ana nan ana ta yanka ba ji ba gani. Za a je a kalli wani mawaƙi ba ma guje da ya zo. Wataƙila mai yankan nan akwai masallaci da ake tafsiri kusa da gidansu, bai taɓa zuwa tafsirin ba, amma wani mawaƙi ba ma guje zai zo, wai yana da bibin kuɗinsa yake cirewa ya yanka domin ya je gani. Ya ce malam a musu wa'azi ko Allah zai sa su ji su gane. Kaga yana ganin cewa idan malamai suke magana abun kamar zai fi tasiri fiye da shi, wataƙila shi din ma yayi daidai gurgudu. Kaga wannan ai shi ma ya zama mai wa'azi, ya zama mai wa'azi, ya zama mai da'awa. Ko matasan mu suna da wannan ruru. Na san wani dan ball da aka taba hira da shi, duk duniya ta ji. Aka ce mai kafi so a duniya? Yace na farko matar shi, daga nan sai wa? Yace sai dan shi, daga nan sai wa? Yace sai karen shi. Wayannan su yafi ƙauna a duniya. Aka ce a duniya ko mai kafi ki? Yace duk duniya ba abin da na tsana nake ki kamar musulunci da musulmai. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Ƴaƴan musulmai suke zuwa su sayo JC ko t-shirt wacce aka rubuta sunan shi domin ɗaukaka darajarsa, su rinka sakawa har cikin masallatai suke shiga. Suna tallata da ɗaga darajar mutumin da ya ce abin da ya tsana a duniya musulunci da musulmai. Wannan rashin hankali ne ko ba rashin hankali ba? Kai kan matashi musulmi shi zaka san cikin shin kanka. Shi yasa da'awa wajibi ne akan kowa da kowa. Da wa'azi ne Allah ya ɗaga darajar wannan al'umma. Allah mun gode maka. Shine ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Shine wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. Allah ka gafarta mana.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.